Tsoro ƙwaya ɗaya kenan, amma tsoro da yawa shine tsarmakatai. Tsoro da yawa da ba shi da iyaka shine tsarmakatai. To ita tsoron da take da shi kiyama, wato in wannan ya zo sai haɗe wannan. In kana so ka ga sunanta ko ka ga yadda take, za ka ga ya ce alƙari'a. Shi kenan alƙari'a, ya ƙwanƙwasar zuciya da tsoro, ya ce ma adraka malƙari'a, to ka san akwai wani abu a cikinta. Sannan yau mai kunun nasu kalfara shi mabasus, inda ka san gina haka za a ga mutane. Sannan ita ce alwaƙi'a, ita ce khafidatun, ita ce rafi'a. Duk wannan abin da yake ce dahiya, yau dahiya. Duk wani suna da Allah ya bata to akwai shi a cikinta, akwai shi a cikinta. To shi sa ake cewa da ita tsarmakatai. Tana da tsoro da abubuwa iri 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 iri. Yake cewa za a zo da waji a yau mai izin bi jahannam, sai ma ana cikin tsoronta. Da annabi alaihi ya ce ita jahannama in an tashi zuwa da ita, za a zo da ita bi 70,000 zimam, tana da ragama 70,000, amma kowace ragama ɗaya mala'ika 70,000 da yake riƙe da ita, wanda da mala'ika ɗaya tak wannan faɗin duniyar ya fi ƙarfinta, ya fi ƙarfinta. Duk abin da ake so a yi ko nuna abin Ubangiji ba mala'ika umarni, kowane irin gari ko ce na zai iya datse ta daga cikin doron ƙasa, cire ta gaba ɗaya. To sai an sami mala'ika 70,000 da yake riƙe da ragama ɗaya, amma ko ta ragama 70,000, amma annabi alaihi fa tashar da sharda, in ta wujijjiga su gaba ɗaya sai ta zubar da su. Da za a batta sai ta ƙone wanda da yake filin alkiyama. Su ma sai suna tasbihi, suna tasbihi, sannan ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Mala'iku zo su yi sahu, su kewaye, su kewaye, a dinga yi wa ɗan adam ɗango, ana kewaye shi, ana ninke shi, ana lanyace shi, sai an yi kewaye 70,000, ɗan adam yana tsakiya. Sannan Ubangiji ya ce da mutum da aljan, in akwai wanda ya isa yau ya fita daga nan gurin, ya fita. Sannan za a zo da yake cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim, tana da ban tsoro, girgiza ce da ita. Kuma yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Duk wacce take sha da ɗanta, lokacin ɗan ya kama yana sha, za ta hambarar da shi, ba za ta tana da shi ba. Ta da'u kullu zati hamlin hamlaha, duk mai ciki za ta yi bari. Za ga mutane suna maye, amma ba giya suka sha ba, azaba ce ta yi tsanani. A lokacin da Ubangiji ya wannan siyasar, to kowa sai raina kansa, domin za a taho farko sai an ɗauko Annabi Adamu alaihissalam an ajiye shi, a ce ya tsaya ya ga abin da za a yi don kai ya korafi ya ce Allah ya zalunci 'ya'yansa, wanda ko ba zai faɗa kan ba dama, sai an zaunar da shi. Sannan a kama mala'ika Jibrila a tsayar, a kuma kirawo Mika'il ya zo, shi shaida zai. To sannan in aka zo wannan, to abin da Allah zai fara yi wanda zai firgita kowa, shi Ubangiji ce a shigo da Lauhil Mahfuz, ya tambaye shi duk abin da yake jikinka a rubuce ya kai. Mahfuz zai ce Jibrilu ne zo ya sauya. Sai a ce a shigo da Jibrilu, jiki na rawa yana makyarkyata, ce ga da'awar da Lauhin Mahfuz ya a kanka, me za ka ce? Sai ce ni na ɗauka, ni na sauya gaba ɗaya. Sai Allah ce shi kenan, ba a sami Lauhin Mahfuz da laifi ba, a fidda shi. Sai ce to kai Jibrilu ya kai? Sai ce abu kaza na kai wa annabi wani, abu kaza na kai wa wani, na kai wa wani. Sai shi kenan. Sai ce a shigo da su, ga abin da Jibrilu ya faɗa, yaya?
Sai su ce ya faɗa, ya kawo, duk sun karɓa, ce Jibril ka fita. To daga lokacin da Allah ya fara wani, duk wanda yake filin alƙiyama ko hankalinsa ya tashi, ya san Allah ba zai raga kowa ba. To sannan a ce annabi alaihi ya kuka yi. To in aka zo da annabi alaihi aka ce aka yi, sai su ce su suka karɓa, Jibril ya fita, su ko kuma akwai ce sun ba al'ummar su. To wanda suka ƙi bi ya za a yi? Dan sun san ta ɓaci, sai ce su ba a kawo ba. Shi Allah ce ji abin nabi'ina wa shuhada'i wa qudiya bainahum bil haqq. Shi zo da shahidai, gashi ya tashi da jininsa da kowa, wannan kai kasa da shi, wannan ko kuka masa kaza, kuka masa kaza, a ina aka yi wannan gashi? Kaga shaidar annaba sun kawo muku ko ya karɓa har kuka yaƙe su gurin kashe mutane. A zo da shahidan a fili. Sannan a kira annabi alaihi salam, shi zai ba da shaida akan annabi alaihi ce ai sun isar. Ubangiji in ya tashi a lokacin sai ya fara da dukkan mutum 1000, sai a yayi mu 999 da aka yi su wuta, ɗaya ne kawai zai dinga sha. To a lokacin duk wanda yake kiyama sai ya raina kansa, shine wataran nasa sukara wa mahum bi sukara walakin na azabar lahi shi ba kuna ba ne ba duka ba ne, a wanda zai kai din ne ba wanda yake jin zai kai. Sannan su mala'ikun ba ƙanana ba ne, gima-gima ne kuma wasu kaushin hali. In ka ga ba su kama bawa ba to Allah bai ce su kama shi ba. Gilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. To shine tsarmakatan da take da shi ita alƙiyama. Sannan wani tashin hankalinta, Ubangiji zai dinga faɗa cewa la zulmal yawma, yau fa ba zalunci, la tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, ba abin da za a saka muku sai abin da kuka yi, kuma abin da aka yi lokacin sa ce ba damar a gyara. Kuma a zo da an zo ana auna aikin, ga mizanin mai ƙarfi saurin ji hassas, misƙalar zarra sai ya fito da shi. In abin ya ɓaci, Mika'il zai ce da mutum Allah wadaransa, Allah yawa haka. To wayannan su ne tsarmakatan ƙiyama da za a ta gamuwa da su, ana gamuwa da su. Sannan kuma littafin aiki, shi ba in za a mutum zai karanta littafin aikinsa ai shi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, ba rage babba da ƙarami. Amma abin da yake cikin aikin littafin shi ya ba mai karanta mummunan aiki ai a littafinsa, ba mai duba wannan, wurin kyakkyawan kawai ake dubawa. Shi kuma signature kawai, signature ita ake dubawa. Da yana dama ba zai ma karanta ayyukan da yi ba, kawai mai aka sa a ƙarƙashi ana cewa makabul shi kenan an karɓa, amma an ce mardud ya talaka an gama. Dama ba wani littafi zaka ta karantawa da gama ya duba kawai zai mardud ko makabul shi kenan. Amma duk a kiyama babu inda ya fi tashin hankali, duk abin da za a yi irin lokacin da Allah zai tsaye da bawa a gabansa yi masa tambayoyi. Wannan ya fi magana duka kwa so da ya san komai nasa, kuma shi ya halicci mutum ya masa ni'ima, ce ne maka kaza, ne maka kaza, ne maka kaza, yanzu kawo min kaza, kayi kaza, kayi kayi kaza. Gazali ya ce hankalin da zai iya sauraron magana da kafa za ta ɗauki mutum ba a ganta ba lokacin da Allah zai mutum duka shi sai shi. Hasan taron da aka yi lakca a nan dandali, aka zo mawaƙif ɗin da za a wurwuce na ƙiyama, malaha yana zuwa nan gurin da Allah ya sa zuciya ta kalli abin, take ne zubi a gaba ɗaya faɗi, sai ɗauke shi aka yi, saboda Allah ya haska masa zuciya ta hangi abin ya ike ya faɗi. Sidi Musa Allah ji kansa ya ce da ni, ya ce ai tun daga fage har na shiga gida kuka nake. Ce kannuka suka dinga haushi, na ce kai kannuka wa yake ta taku? Na ka ce wa yake ta taku, muna cikin bala'i ga abu na gaban mu bai riga zo ya wuce ba. Ai filin kiyama mala da kace ya za a yi a kuɓuta, Sai kana da ubangida a ranar, wanda duk ba shi da ubangida ranar ya kashinsa ya bushe. Na? A samu ya sassauƙa ne. Annabi sai ya zo da gaskiya, ka bi shi kura. Babu almandahana, shikenan ka gama. Shikenan wannan. Sai za ka bi shi, kar ka dogara da ayyukanka, kar ka kalli wani abu kayi a dafe, kai ta magiya, kai ta magiya, kai bi sosai. To shine mutum je kiyama da ubangida, annabi sai ce namu ne wannan, shi ka tsira. Amin, amin, amin. So kullum nakan ba mu misali da Alƙali Iyad da Ashafa da ya rubuta, ya yi rubutu, ya yi magana mai ƙarfi, ya yi aiki ba ƙarami ba malam. Yana cike da tsoro, yana ya ɗau lokaci kafin ya gama littafin. Yana da karatu ba na wasa ba. Ya yi amfani da basirarsa da lokacinsa. Bakin ruwa ya je ya buka, a nan ya dinga wannan aikin, ya karanta, ya tace, ya yi abubuwa, ya gasu nan. Amma duk da ya zo ya gama, da ya zo ƙarshe, to nan za ka gane yadda ake neman tsari a wannan gurin. Sai yake ca da Ubangiji subhanahu wata'ala, duk abin asharna bihi juhunana, saboda Annabi alaihi muka hana idan mu bacci, an ce shekararsa 40 yana wannan. Asharna bihi juhunana, mun hana idan mu bacci saboda Annabi alaihi, wasta amanna bihi khawatirana, saboda shi muka yi amfani da tunani mai zurfi, amma saboda mai lihimayatina karima irdihi, don mu kare girman mutuncinsa muka yi wannan. To da ya faɗi wannan sai ya ce, nas'aluka an tahmiya aradana an narikal muqada. Yanda muka kare girman mutuncinsa, na roƙe ka kare namu mutuncin daga wutar kauce tana da arure. Sannan wata ja'aluna mimman la yuzadu, ka sa mu cikin wanda ba za a yi wa korar kare ba. Idza zidal mubaddalu an haudihi, lokacin da za a kori mutane daga wannan tafkin nasa mai alfarma alaihi salam. Sannan ya ce duk abin da na rubuta a cikin Ashafa, na saki linzamin ilimi, na saki alƙalami, na nuna ƙwarewa, kaga a zuciyata akwai son burgewa, ka san wannan, na roƙe ka ka yafe mu. Wanda ko na yi khalisan liwajhika, to ina roƙonka ka ajiye min shi, ka bani shi, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. To wannan shi ake neman tsarin kiyama da wannan. Amma zancen baki kawai, mutum yana jin sanyi inuwa, yana abin da ya ga dama, ya ɗauka zai je filin alkiyama ruwa ta sha, ba, ya yaudari kansa, ya yaudari kansa. Duba Annabi Ibrahim alaihi, duk wanda yake son ya ga alfarma ya je Maka, ya ga yadda ɗan adam yake ɗango ake tafiya gurin nan, ya je ga yadda abinci yake da sauƙi, ya karanta Alƙur'ani ya gani, ya ga ɗaga hannu ya lokaci ɗaya wannan addar har yau take tafiya kamar yau ya yi ta. To wannan da iya wannan, in kiyama ta tashi sai ya koma baya ga ba zai iya ba. Sai ga ba zai iya ba. Duk wanda aka ji ya ansa sunansa wane ne, karansa aka yi sai ko gurin Ubangiji, sautan an tunkare shi nan sai ya nuna uzurinsa, gazawarsa. Ɗaya ne tak Allah wannan alfarma shi ne Annabi alaihi salam, shi kaɗai za a zo gurin sai ce dama ni nake da wannan, ni ne da wannan alfarma, ni kaɗai zan iya. Shi ne zai tashi ya yi. To kaga da ya zo shi ma alƙali, ai sai shi wata ja'alna min ahli babil aymani. Haka ya ce, sa mu cikin ahli babil ayman, babil ayman. Muna cikin 'yan ƙofar dama.
Ayarin annabi na farko na za shiga aljanna bil ghairi hisabin wala iqabin, ba azaba ba azaba, kawai ɗiban farko shikenan. Amin. Shine to an fahimta ko? To ai muka zo cewa ta yi da dubun kusa ai. Wal yawmil akhir summa hawlil mawqifi haqqun fa khaffif ya rahimu wasifi, haka ya ce, khaffif ya rahimu wasifi. Yace haka kuma khawdul Mustafa sallama ina ya ce inalu shurba minhu aqwamun, amma an yi can kaɗai da cewa faw bi ahdihim wa qul yuzadu man dagaw. Komai a fili yake ba duk wanda ya daman aiki ne, kowa ya kafin ma je ya san inda za shi. Wa qul yuzadu man dagaw. Amin. Allah ci Allah kiyaye mu da haɗar wannan rana. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu. Allah sa mu je mana magafurai, an yafe mana, ba neman komai a gurin mu. Neman a gurin mu Allah sa mu cikin magafurai. Ana cikin magafurai, ana cikin magafurai. Tsoro ƙwaya ɗaya kenan, amma tsoro da yawa shine tsarmakatai. Tsoro da yawa da ba shi da iyaka ne tsarmakatai. Eh, to ita tsoron da take da shi kiyama, wato in wanda ya zo sai haɗe wannan. In kana so ka ga sunanta ko ka ga yadda take, za ka ga.